Barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu mai suna Dandalin Nishaɗi. Shirin Dandalin Nishaɗi shiri ne wanda Hausa 24 ke gabatarwa. Shiri ne wanda yake kunshe da abubuwa da dama, musamman nishaɗantarwa. Kuma shiri ne wanda zai dinga tattaunawa da mawaƙa fitattu har ma da masu tasowa. Sunana Aziza Muhammad. Kamar kullum, yau ma muna tare da fitacce kuma shahararren mawaƙi kuma mai tasowa. Ko da yake waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Kar ka ba su rabonmu, in ka ba su ba sa ba mu. Kar ka ba su, ka ba mu, in ka ba mu mu ma ba su.
Barka da zuwa.
Yau barka.
Da farko za mu so ka gaya mana cikakken sunanka tare da takaitaccen tarihinka.
A cikakken sunana shine Mubarak Hashim Haruna, wanda aka fi sani da Muson Zamani, aka Ba Gudu Bane Iya Mota.
So Malam Mubarak, me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
Eh, idan aka cire ina ƙarami dai, ina da ra'ayi na waƙa, like ina sauraron music gani. Sannan in aka cire wannan, ina so ne, like I want, ina son yaren Hausa ya zama da cewa irin ya zama international a duniya, irin ya ɗauka kan nan kamar sauran yaruka da suka fi su in gane cewa ko ina yaren Hausa ya shiga su. So I want to take the language to international. Ina son ba da gudunmawa ta a farko, sannan kuma faɗakarwa ta sigar waƙa ke. Shi yasa muka zaɓi mai waƙan da yaren Hausa, amma kuma ta irin sigar da ake ji a duniya, kamar hip hop kenan. Shi ne wanda irin waƙan da duk duniya ko ina ana jin sa.
To wani ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka fara waƙa?
Eh, ƙalubale akwai su definitely. Lokacin da fara waƙa, challenges na farko dai shine daga gida. So babanmu ne kamar bai so, mun san ita uwa da abin da nan da yake so ita tana so. So babanmu ne bai so, daga baya kuma ya fahimci abin ba wani abu ba ne, daga halina bai canja ba, ba kama ƙara na ba, irin kin gane. So kuma ya fahimci alherin da ake dan samu da sauransu, sai ce okay, ashe dai sana'a ne kamar. Sai muka ci gaba.
Ka san a kowane sana'a za ka samu akwai nasarori haka da ake samu. To wani nasarori ka samu a harkar waƙa?
To alhamdulillahi, abu na farko shine recognition, ma'ana a san ka ko in ce a gane ka. Inda ka shiga a wane ne an san ka, kaza kaza kaza. Idan aka ajiye maganar irin kuɗaɗe da mutum ke ɗan samu, alhamdulillah, sannan kuma da award award da mutum ya ansa. Alhamdulillah dai, kuma har yanzu muna kan matakin tafiya, ba mu je ma inda muke so
Allah ya taimaka.
Musamman.
Kawo yanzu kamar waƙa nawa kai?
Eh, na ɗan yi waƙoƙi da yawa kafin, like tun lokacin da na fara waƙa na yi waƙoƙi irin na nishaɗi na waye, amma tun da na zama Muson Zamani, that was kafin zama Muson Zamani. Tun da na zama Muson Zamani waƙoƙin masu da yawa ba za su fi kamar 20 ko 25 ko 30 da yawa.
Amma duk cikin waɗannan waƙoƙin da kai, wanne ka fi so? Ka san dole akwai musamman.
Kin san ko akwai waƙan da ka fi so. So wanda mutane suka fi sanin ka da shi, dole za ka haƙura ka shi wannan.
Haka ne.
Kin gane? So wanda bakan da mai ta ne gaskiya Ba Gudu Bane Iya Mota. So da ita ne kamar duniya ta fara sani. Kafin ita akwai waƙan da ita ma an san sosai a duniya, wani waƙa da Arewa 24 sun kai wajen shekara ɗaya kullum sai sun sa waƙan wajen suna wata waƙa Daga Ina. So a waƙan mutane suka fara ganin fuska na, Ba Gudu Bane Iya Mota, ita kuma sai ta zo ta fashe wadda beyond ma abin da mutane suke.
To ko za ka iya rera mana?
Za ki ji waƙan: Ba gudu bane iya mota, ba fari bane a jebota, ni wuri ne nake kuma bota, wata ya daban tuya maza a yi na sota. Ba abin da ba zan yi ba kanki, ba taki da 'ya'yan banki, ba ni ba mai sanya ɓata ranki, faɗa min wa kike so ta share miki ɗaki. Kai shiganki da kyau, ga shi kin iya fita, ganin ki na so da kin ki fita, sanyi kike ji ga bargona mai rufa, a soyayya ki na ci riba ko na ci riba.
Gaskiya waƙan ta yi daɗi sosai.
So that's it.
To wani kira za ka yi wa mawaƙa masu tasowa?
Eh, wato akwai wani abu, abin da zan ce wa mawaƙa masu tasowa shi ne focus, kin gane? Duk abin da ka san kana yin sa mai kyau ne, to sai ka you pretend to be deaf, sai ka zama kamar kurma ne, sai ka toshe kunnuwanka. Sannan kai focus, ka tabbatar abin da kake mai kyau ne kuma da kyakkyawan niyya kake yi, so ka ci gaba. Duk da yadda za ka yi, insha Allah wata rana sai labari. Saboda ni akwai abu da na ɗauka, duk abin da ka bauta masa, so wata ran zai bauta ma shi.
To kamar wani saƙo kake da shi ma masoyanka masu Kallon mu da masoyanka gabaki ɗaya.
Eh to, alhamdulillah, masoyana ina jin daɗin irin soyayya da suke nuna mun. Sannan kuma insha Allah ba zan ci gaba da basu nishaɗi, ba zan yi disappointing ɗinsu ba. Na gode, na gode masoyana, ba iya na Kano ba, ba iya na Najeriya ba, na duniya baki ɗaya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu tare da baƙonmu Mubson Zamani. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu Hausa 24 domin samun ƙa'itattun shirye-shiryenmu. Mun gode.